Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna kashi na 12. Adnan shi ma miƙa mata hannunsa yana mai ɗan mamakin yadda ta yi saurin sakin jiki da shi. Lumshe idan sai da ya ji sanyi da taushin hannunta, ya ce suna na Adnan, na yi farin ciki da ganinki, da fatan zan samu karɓuwa a wurinki. Eh to ban sani ba tukunna, ga dai namba ta zaka iya kira na gobe. Adnan da sauri ya ciro Samsung ɗinsa daga cikin aljihunsa, ta karanto mishi nambar da ya kira ta, daga nan ta shige ciki ta bashi a tsaye. Adnan bayan ta yi da kallo yana haɗiye yau, wani irin santa na ratsa mishi zuciya. Hall ɗin ya nufa suka yi kacibis da shi, ta kuma fitowa tana amsa waya, murmushi kawai ta saka masa ta wuce shi. Adnan ko ya juya yana kallanta. Wata katuwar bakar jib ce da ta shigo haraba gurin ta nufa, ta buɗe gaban mota ta shige. Adnan kirjinsa ne wani irin bugawa, hankalinsa ya bala'in tashi, har suka bar wajen yana tsaye kamar wanda aka dasa shi. Tunani ya fara da Allah ya sa Ajidda bata ba karfinsa ba, dan shi bil haƙƙi so yake ya aure ta. Wace ce Ajidde? Karuwa ce ajin farko, tankwararriyar karuwa da ta yi gadin karuwanci a wajen mahaifiyarta Nura, inda ita ma Nuran gadinsa ta yi a wajen mahaifiyarta Kanzal. Asalinsu 'yan shuwa ne, neman kuɗi ne ya fara kawo Kanzal Najeriya, inda a lokacin babu wanda ya kai ta kyau da diri. Hakan ya sa manyan masu kuɗi da 'yan siyasa suke rububinta suna kashe mata kuɗi. A cikin su wani wanda bata san kowaye ba, saboda yawan mutanen da take mu'amala da su ya mata ciki, ta haifi Nura. Inda ita ma Nuran ta yi gadin kyau babu inda ta barta. A haka ta taso a hannun Kanzal, inda tana da shekaru 12 customers ɗin Kanzal suka fara komawa kan Nura, inda ita ma Kanzal ta yi ritaya saboda cutar sanyi da ta kwasa a wajen wani bature. Sai ta ɗora Nura akan harkar, tana samun mahaukatan kuɗi, dan sai ka dire manyan kuɗi za ta sallama maka Nura. Nura ita ma sai da ta zo ta ninka Kanzal a karuwanci, dan ita har ƙasar Saudiya take zuwa. A nan ta haɗu da wani balarabe da ya biya ta mahaukatan kuɗi akan ta huta da shi har na tsawon shekara ɗaya ba tare da ta kula wani ba. A cikin shekara ɗayan ta haifo ‘yarta a Jidde da ta yi gadin kyau da kyau wajen uwa da uba. Inda balarabe da Nura ta gama shekara ɗaya ta yi mata babbar sallama ta ƙara gaba. A haka ta ci gaba da zama a Saudiya tana kula da Ajidde. Ajidde tun tana da shekara 6 a duniya za ka ga irin baiwar kyau da diri da Allah ya mata. Wanda ya kai kawo Nura sai da ta koma sanya mata hijabi saboda gudun kar a yi mata fyaɗe. Tun Ajidde na da shekara 10 Nura ta fara mata wani irin gyara da tsimi saboda yadda manyan alhazawa suka fara kai mata hari suna roƙonta akan za su bata ko nawa ne take so in dai za ta ba su Ajidde. Nura kuwa hakan ne sa ita ma ta fara tunanin lokacin da ta yayi saboda ita ma tana fama da cutar sanyi. Yanzu ba ta da ƙwarin da za ta iya ci gaba da harkar. Ajidde na da shekara 12 Nura ta ba da ita ga wani alhaji da ya dire mata maƙudan kuɗaɗe da gwalagwalai, inda shi ya fara amshewa Ajidde budurci. Daga nan kuma Ajidde ta zame mata kadara, ta zama mata hanyar samun kuɗi. Dan tamkar ita kaɗai ce mace, duk da ƙanƙantar tarbubinta ake yi, dan har su Dubai Ingila Nura tura ta take ta samo musu kuɗi. Ajidda na da shekara 16 Nura ta rasu, bayan rasuwarta da shekara ɗaya, Ajidda ta tattara duk dukiyar da suka mallaka ta dawo gida Najeriya wajen Kanzal. A lokacin Kanzal ta tsufa sosai, tana fama da wata irin cuta. Kuɗin da suke da shi yasa ake bata kulawa ta musamman, ana siya mata magunguna. Kanzal kamar jiran dawowar jikarta take, ita ma ta amsa kiran mahalicci bayan ta damƙa wa Ajidda dukkan dukiyarta. Tunda Ajidda ta duro Najeriya, 'yan bariki da manyan alhazawa suka kyallar ido suka ganta, suka fara layi a kanta. Ajidda ba kowa take kulawa ba sai wanda ya tada kai sosai, dan wayayya ce ta tashin hankali. Shekara 4 kenan da dawowar ta Najeriya inda take buga runs ɗinta da isassu. Kuɗi ne da ita kamar za su kashe ta, banda dukiyar da Nura da Kanzal suka bar mata. Ita kaɗai ke zaune a wani makekin gida da ta gina da kuɗinta. Ba ta yarda ta bi kowa sai dai kai ka biyo ta har gidanta, ka yi abin da ya kawo ka ka bata kuɗinta. Wannan kenan. Adnan sai wajen ɗayan dare ya koma gida, Ajidda na masa gizo. Duk fitan numfashinsa sai san Ajidda ya linku a ransa. Ko yaya ya rintsa idansa sai ya hango yadda ta zuba masa lumsassun idanunta ta kashe shi da murmushi. Allah Allah kawai yake gari ya waye ya kira ta ya ji zazzaƙa muryarta. Can ƙasa ransa kuma yana fargabar rasa ta, don ko fatarta da suturar jikinta kawai da ya kalla. Ya san kuɗi sun zauna mata, Allah ya sa ka taƙi aurensa. A lokacin da ya isa gida, a falo ya tarar da Zara da tartsatsen cikinta, kamar wacce za ta haife 'yan biyu. A cikin irin rigunan da ya siya mata ta saka wata doguwar riga mai zubin buba, kana ganin da ka san kwalliya ta yi. Dan tunda ta daina laulayi ta dage da kwalliya ko za ta samu ta karkato hankalin Adnan ya daina mata wulakanci, dan ta san ba ta da sama da shi, dan ba ta isa ta soma dosa gidansa ba idan ya kore ta. Adnan kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Zara da bacci ke ɗan kwasa ta miƙe da sauri tana masa sanda zuwa. Adnan hannu kawai ya ɗaga mata ya shige ɗakinsa. Zara ko ta miƙe ta bayansa. Ban ɗaki ta shige ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito ta same shi yana cire kayan jikinsa ko kallon ta bai ba. Murya tana ɗarawa ta ce, "Ad, ga ruwan can na haɗa maka." Adnan juya ya watsa mata wani irin mummunan kallo, ya ce, "Na roƙe ki zuba min ruwan wanka ne? Wai ni mai haɗan da ke ne? Ba na hana ki shigo min ɗaki ba?" Zara idan da ne ciko da hawaye ta ce, "Ka hana ni Adnan, amma a ganina bai kamata ka ɗauki irin wannan matakin a kaina ba, dan ban cancanci haka daga wajenka ba. Kar ka manta duk halin da muke ciki kai ne silar komai. Bai kamata ka ringa gwada min ƙiyayya haka ba. Adnan, a yanzu ba ni da sama da kai, dan Allah ka dubi girman Allah ko dan cikin da nake da shi ka ringa sassauta min." Adnan zama ya akan katifa ya ce, "Zo nan ki zauna, magana zami." Zara da sauri ta nufi wajensa tana goge hawayen da ke zubo mata. Ta zauna a gefensa tana ɗan murmushi, dan a tunaninta magana ta shige shi, shi yasa yake so su yi sulhu. "Saura kwana nawa ne ki haihu?" Adnan ya ce na kallon cikinta. "Saura wata 2 na haihu, yanzu ciki na wata 7. Yau kina ji na?
Zara, kina so idan kin haihu na aure ki ko? Zara da sauri ta girgiza masa kanta. Yawwa, shawara gare ni zan baki, idan kin ɗauka to, idan baki ɗauka ba ruwanki. Idan kin haihu ina so mu kai abin da kika haifa gidan renon yara. Ba sai kin sha wahala wata shayarwa ba. Idan ya so sai ki koma gida, ni kuma zan roƙi yafiyar iyayenki. Daga nan sai na nemi aurenki a wajen su. Kin ga bai kamata ki je musu da ɗan shege ba, ba za su ji daɗi ba. Kuma bai kamata mu ci gaba da zama a haka babu aure ba. Amma idan aure muka yi, hankalinki da hankalina sai ya fi kwanciya. Tunda ya fara magana Zara ta zuba masa ido tana kallon sa har ya kai aya. Sai da ta kwashi kusan minti 5 kafin ta ce, Adnan, na kai abin da na haifa gidan renon yara fa kace. Idan har zan iya jure duk wahalar da na sha akan cikin nan, sai na haifo shi kuma sai na wani kai shi gidan marayu? A gaskiya ba zan iya ba Adnan. Ina son abin da ke cikina. Kar ka dami, in dai iyayena ne na san yadda zan bi da su. Adnan ɗaure fuskar sai ce, to tunda kin ce haka ba kya gudun abin kunya, bari ki ji na faɗa miki. Kina haihuwa ki koma gidanku da abin da kika haifa. Dan kin san wannan gidan da gidan haya ne ba nawa ba ne. Yanzu ba wata sana'a gare ni ba, ballantana in ta ɗawainiya da ke da shegen da zaki haifa. Kina kallo sai da yunwa ta kusa kashe ki a gidan nan kafin na samu na ƙara siyo miki kayan abinci. Dan haka kina haihuwa zan koma Maiduguri na nemi aiki a can. Kila na samu. Kin ga kuma babu yanda zan iya tafiya da ke da shegen da zaki haifa. Dan ƴan uwana sun san ba ke bace matata. Kuma dole za su tambaye ni me ya haɗa da ke. Kin ga da kunya in ce min zaman daduro miki da ke har kika haihu da ni. Dan haka ki fara shiri, kina haihuwa zaki koma gidanku. Adnan ya ce na kauda fuskarsa daga kallonta. Dan so yake yaki ce Zara daga rayuwarsa ƙarfi da yaji. Dan da ta bashi haɗin kai a haka zai lallaba ta ta koma gidansu. Ya je ya aure a jidda hankalinsa a kwance. Zara kallon Adnan kawai take, hawa yana zubo mata. Bata taɓa nadama kamar irin ta yau da take zaune a kusa da Adnan ba. Ta bi son zuciyarta da rudin shi din, ta biyo wa Adnan. Gashi yau ita take shan wahala, shi ko burinsa ya yaki ce ta ya huta. Tun daga share yana cewa zai kora ta gida ya koma Maiduguri da zama. Adnan kuwa gan tana ta koke-koke yasa ya miƙe ya shige wasu ban ɗaki ya bar ta a wajen. Zara ita ma miƙewa ta koma ɗakinta tana kuka da nadama abin da ta yi. Da a ce da waya a hannunta babu abin da zai hana ta kira Momi Hauwa ta fara neman yafiyarta, dan ta san haƙƙinta ne ke ɗawainiya da ita. Amir da ta tana ne yasa ta ƙara volume ɗin kukanta, dan ta san shi ma alhakinsa ne ya kama ta Adnan yake wulaƙanta ta haka. Babu abin da yake ɗaga mata hankali kamar idan ya kore ta ina za ta koma, dan ta san Momi Hauwa ba ta da wata matsala, za ta iya yafe mata. Dakta fa, korar da zai idan ma bibiyo ta da duka ba. A ranar Zara san bata rantsa ba in banda kukan da ta ringa yi, wanda hakan ya haddasa mata ciwon kai. Adnan ko yana fitowa daga wanka sallah ya shaf shaf, ya zube akan katifa ya fara aikin tunanin Ajidde. Idansa akan agogo dan gani yake lokaci baya tafiya. Yayi dalin nan bata ya fa irga dan jiya sai ya ma ji muryarta zai iya bacci, amma kash a kashe. Haka yayi ta juyi akan katifa san Ajidde na ta huda ilahirin jikinsa. Sai wajen ƙarfe 4 bacci yayi awon gaba da shi, cike da mafarkin Ajidde. Washe gari tun da safe Adnan ya ringa gwada wayar Ajidde amma a kashe, hankalinsa idan yayi dubu ya gama tashi. Zirga-zirga kawai yake yi a falon dan ji yake kamar zai iya mutuwa idan bai ji muryarta ko ya ganta ba. A haka ya riƙe waya a hannunsa yana aikin gwada kiranta duk da bakar yunwar da yake ji. Hakan bai sa ya tunanin ya nemi abin da zai sa a cikinsa ba. Zara kuwa tun kafin Adnan ya farka ta dafa taliya mai da yaji ta juya a kula ta koma ɗakinta. Dan Adnan wani zubin ce mata yake tafiya ci, yayi ta yi mata wulakanci iri-iri. Shi yasa take riga shi tashi ta dafa abin da za ta ci. Wani zubin sai ya fita take fitowa daga ɗaki. Kiɗan da ya ware a gidan ne yasa ta kasa komawa bacci. Ta yi zaman ta tana tunanin halin da take ciki. Idan ka ɗauke cikin da ya rufa mata asiri ta ɗan murmure da ba ƙaramar rama za ta yi ba. Adnan haka ya ci gaba da gwada waya a Jidde mintuna mintuna sai ƙarfe 12 na rana ya ji wayar ta shiga. Miƙewa da sauri yana jin wani irin sanyi a ransa dan ji yake kamar an ɗaga wayar. Sai da ya mata miss call 10 kafin ta ɗaga. Adnan gabansa na ɗan faɗuwa ya ce cikin kwantar da murya, "Hello ranke daɗe, ina kwana?" A Jidda da buɗe idon ta kenan ta buɗe wayarta, kiran Adnan ya shigo wayarta. Sai da bacci ya ɗan sake ta ta ɗaga wayar. Tana ɗaga wayar ta yi shiru, sai da Adnan ya ƙara gaishe ta tace lafiya. Adnan da sauri ya ce ki yi haƙuri, na dame ki ko? Allah ya jarabce ni da mugun ƙaunarki, wallahi jiya ban rintsa ba, tunaninki kawai na ringa yi. Daga jiya zuwa yau ji nake idan baki ba zan iya rayuwa ba. Dan Allah a Jidda ki taimaka ki saurare ni, aurenki nake so na yi. A Jidda waro ido tai kamar yana gabanta tace aure. Adnan da sauri ya gyaɗa kansa ya ce eh, aurenki nake so na yi. Tunda nake ban taɓa yi wa mace sanda na ji ina yi miki ba. Please ki bani dama na zo gidanku yanzu mu yi magana. A Jidda shiru tai tana tunanin abin da ya dace ta yi. Dan ita ma haka kawai da ta dawo gida Adnan ya dinga faɗo mata a rai. Duk da ta haɗu da mazan da suka ninke Adnan a kyau haɗuwa da komai, haka kawai ta ji Adnan ya kwanta mata. A jiya zuciya ta soke ta ce Sultan Road, gida mai lamba 6, ka zo ka same ni ƙarfe 4 na yamma. Kafin Adnan ya ce wani abu har ta kashe wayar. Adnan bin waya da kallo fuskarsa ɗauke da murmushi, wani irin kiss ya kai wa wayar, tamkar Ajidda yake wa kiss. Daga tsalle yana yes. Dan ji yake kamar Ajidda har ta amince ma za ta aure shi. Adnan volume ɗin kiɗan ya ƙara warewa sai da ya rawa sa ransa don tsaban murna kafin ya zube akan kujera. Ji yayi ya ma daina jin yunwar a ƙoshe yake. Sai da ya huta ya hanya waje bayan ya cika bokiti biyu da ruwa. Wanke motar sai sosai ya goge ta, daga nan ya shige gidan ya nufi ɗakinsa, ya dinga zaro gogaggun kayansa, yana duba wanda ya kamata ya saka idan zai je wajen Ajidde. Dan so yake burge ta sosai, duk da can ƙasan zuciyarsa yana tunanin Ajidde ta fi ƙarfinsa, dan tunda ta ce Sultan Road ya san ba ƙaramar gidan masu kuɗi ba ce. Wata farar riga ya ɗauko mai baƙin rubutu, wacce ya siya ta kwanan nan, sai baƙin wandonsa ya ɗauko wani baƙin agogonsa da ya siya 15,000 tun lokacin da yake aiki a kamfani. Sai wani kwabashu ɗinsa baƙi da shi ma 12,000 ya siye shi tun lokacin da yake aiki. Polish ɗin takalmin ya yi sosai ya ringa ƙyalli, sai da ya gama haɗa kan kayan waje ɗaya, ya koma falo ya zauna ya kamo tashoshin waƙe-waƙe.
Ko so ɗaya bai tunanin ya duba Zara ba, lura da tunda ya tashi bai ji motsinta ba. A haka ya rage lokaci, yana ganin ƙarfe 3:30 ya faɗa wanka ya dirje jikinsa kamar zai canza fatar jikinsa. Yanda mace ke ɗaukar lokaci a gaban madubi ta yi kwalliya, haka Adnan ya tsaya a gaban ƙaramin madubin da ke ɗakinsa, ya ringa kallon kansa don har hoda ya shafa don ya burge a Jidde. Broshin ɗin kansa ya sosai ya ƙara gyara sajensa, wanda hakan ya ƙara fito da zahirin kyawunsa. Turaruka wajen kala shida ya fesa. Gyara tsayuwarsa ya ringa yi, ya ringa kwatanta irin maganganun da zai yi wa Ajidde, tamkar yana gabanta. Sai da ya ɗago ya ga 4 saura minti 10 ya ɗauki makullin motarsa ya waje. Zara da yunwa rana ta sa ta fito daga ɗaki don ta sama wa kanta abin da za ta ci. Sakin baki tai tana kallon Adnan, kirjinta na wani irin harbawa. Gyaran da yawa gashinsa ya fi tafiya da imaninta, ga wani irin kamshi da ya haɗe falon. Adnan ganin ta zuba masa ido kamar bata taɓa ganin sa ba, yasa ya saka mata murmushi tare da kanne mata ido ɗaya. Zara saura kiris numfashinta ya ɗauke. Adnan gaban ta ya ƙarasa ya tsaya, ya ƙara gyara zaman gogaggiyar rigarsa. Zara ji take kamar ta faɗa jikinsa ta rungume shi. Da sauri ta ce, "Kai kyau Ad, sosai kamar ba kai ba." Haka nake so, bari na tafi sai na dawo. Idan dai na samu abin da na je nema, yau zan siyo miki nama ki ciki ture. Zara da sauri ta fara zabga masa addu'a kamar wacce bata taɓa cin nama ba, dan ta manta rabon da ta ci. Adnan kiɗa mai sanyi ya saka a motarsa ya shiga tuƙi a hankali, yana jin wani irin daɗi na shigarsa. Duk minti ɗaya sai ya ɗaga kansa ya kalli kansa a madubi. Karfe 4:06 ya ƙaraso ƙofar gidan, inda gabansa ya ringa wani irin faɗuwa saboda kyau da haɗuwar gidan. Haka kawai ji jikinsa ya yi bala'in sanyi, dan gaskiya a Jidda da kyarta yadda ta aure shi, dan san bashi da kuɗin ma da zai iya aurenta. Sai da ya samu minti 10 a bakin gate yana ƙarewa gidan kallo, kafin ya tattaro ɗan sauran ƙwarin gwiwar da ya rage masa, ya fito daga motar dan san ma ba zai shiga da motarsa ba. Kwankwasa gate ɗin ya fara yi, wani buzu ya leƙo yana tambayarsa wa yake nema. Cikin rawar baki ya ce masa a Jidda yake nema. Mai gadin ko ya bisa da kallo tun daga sama har ƙasa, dan san bai kala da wanda zai nemi hajjar tasa ba, dan manyan alazawa ne ke zuwa wajenta, amma kuwa wannan da ya zo neman ta bai wuce mai mata wankin kayanta ba. Adnan kuwa ransa ne ya ɓaci da ya ga irin kallon da yake masa, haka ne sa ya zaro wayarsa daga aljihunsa ya dialing ɗin nan ba a Jidde. Sai da ta yi ringing so huɗu kafin ta ɗaga. Adnan ce mata ya gashi nan a bakin gate ɗin gidan, mai gadi ya hana shi shigowa. A Jidda da ke kwance da wani alhaji da ya shigo gari wajenta. Kashe wayar ta yi, ta kira mai gadi ta ce ya bar shi ya shigo. Daga haka ta kashe wayar ta kalli alhajin ta ce, "Lokacin tafiyar ka yayi, dan bakona ya iso." Alhajin kallon Ajidde kamar zai yi kuka, "Dan Allah ki bari na kwana, zan ƙara miki kuɗi, wallahi ban gaji da ke ba." Ajidda miƙewa dai ta ce, "A sai wani lokacin kuma." Daga haka ta miƙe ta saka doguwar rigar ta miƙa masa hannunta. Ya miƙa mata ɗan ƙaramin akwatin da ke cike da kuɗi. Ta buɗe drawer ta saka a ciki, ta juyo tana jiran sa ya gama saka kayansa ta raka shi. Adnan tun da ya shiga cikin gidan jikinsa ya ɗaurawa yana kallon makekin gidan da manya-manyan jifa-jifan da ke faki a gefe. Tun ya ji makoshinsa ya bushe, ya ci gaba da bin gidan da kallo. A cikin wannan halin ne a Jidda ta fito da alhajin za ta raka shi ya tafi, inda Adnan san bai lura da fitowar tasa ba, saboda shagala da yana kallon gidan. Alhajin ko da sauri ya juya ya kalli Ajiddi, ya ce, "Kadda yake cin wannan almajirin ne bakon naki. Wallahi wannan ba girman ki ba ne. Yanzu akan wannan da bai wuce goge min takalmi ba za ki kore ni?" Ajidda murmushi ta ce, "Eh fa, akan sa zan kore ka. Ko nawa zaka bani ba zan ki sauraron sa ba. Ka je kawai sai mun yi waya." Daga haka ta bar shi a tsaye ta nufi wajen Adnan da ya zama soko yana ta kalle kalle. "Bismillah, zo mu shiga daga ciki." Adnan ya ji murya Ajidda ta da kido don kunnensa. A firgice ya dawo da kallonsa kanta inda numfashinsa ya kusa barin gangan jikinsa. Dan gani yayi ashe kallon dare yau a Jidde, kyawunta ya fi ganin da ya mata jiya. Dan doguwar riga ce a jikinta babu dan kwali, gashinta na reto a baya babu brezi a jikinta. Da alamu babu komai a jikinta idan ka ɗauke doguwar rigar da ke jikinta. Tamkar soko haka Adnan ya ringa binta a baya, yana karewa bayan ta kallo da ke 60 70 150 kallo. Ƙarar da mota ne yasa ya juya ya kalli inda ake fakin ɗin motoci. Ya kuwa haɗa ido da wannan alhajin ya zabga masa wani muguwar harara. Adnan da sauri ya ɗauke idonsa yana tunanin waye wannan da ya mata irin wannan kallon, ko dai yayanta ne. A haka ya dinga tunanin tunanin har suka shiga falon gidan da ya kusa zubewa a ƙasa saboda haɗuwarsa. A Jidda kujera ta nuna masa ta ce ya zauna, ta hau ƙwallawa da aikin ta kira. A Jidda ta ce ta kawo masa abin motsa baki kafin ta fito. Haka ta juya ta shige cikin ɗakinta. Adnan kuwa tun da ya zauna ya ji gabansa na bala'in faɗuwa don ya san a Jidda san ba class ɗinsa ba ce. Kyanta ma kawai ya sa ya san ta wuce ajinsa. Tuna hankalinsa ya tashi ya fara tunanin yadda zai soma rayuwa idan ta ce ba za ta aure shi ba. Duk da ya san ma yaudarar kansa yake ba za ta aure shi ba, dan ba shi da arzikin da zai aure ta. Abin motsa baki yar aikin da ta cika masa gabansa da shi, wanda kamshin farfesun kazar da ke tashi ya sa yawunsa tsinkewa. Tuni ya ji tsohuwar yunwarsa ta tashi, amma tsoro ya sa ko ruwa ya kasa ɗauka ya sha. Manyan hotunan Ajidda da ke jikin bangon falon yake ta bi da kallo, cikinsa na tsurewa. Yana nan a zaune har ƙarfe 5 Ajidda bata fito ba. Adnan ko sai muskuta muskuta yake ga wata mugun yunwa da yake ji kamar ya sa hannu ya fara cin abubuwan da ke gabansa. 5:15 Ajidda ta fito daga ɗakinta, ta ci kwalliya da wata riga da siket baki da ja, ta yi fakin ɗin gashinta, kamshin turarenta ya cika falon. Adnan bai san lokacin da ya miƙe ya tsaya ba, saboda yadda kyanta ya ƙara girgiza shi. Murmushin da ta saka masa ne ya saka ya ƙara zubewa akan kujerar. Ajidda ko ta zo kusa da shi ta zauna, ta ce, "Ka yi haƙuri na baka kana jira ko? Na yi wanka ne." Adnan kamar soko kallonta kawai yake ko kiftawa baya yi. Kallon abin da aka jera masa a gabansa ta yi ta ko taɓa bai yi ba. Ta ce, "Idan kana so mu magana to ka tabbata ka ci abin da aka baka, dan ba a zuwa gidana ba tare da an ci wani abu ba." Adnan gidana gidana kawai ringa nanatawa a ransa, ya hau tambayar kansa me take nufi da gidanta. Ko dai zaman kanta take yi. Gabansa ne wani irin faɗuwa a lokacin da ya zuba mata ido, a daidai lokacin da ta ɗauki remote ta kunna ƙato plasma da ke jikin bangon falon. Sai da ta kamo tashar da take so, ta juya har lokacin Adnan kallon ta yake yi. Murmushi ta ce, "Ya dai wannan kallon haka, ko dai na canza maka ne?"
Dan Allah ka sa hannu ka ci, idan ka gama mu yi magana. In kuma in koma ɗaki ne, idan ka gama ci sai na fito. Ajidda ta ce tana miƙewa. Adnan murmushi ya ce, "Ya zaman ki, zan fi jin daɗin ci idan ina kallon ki." Adnan ko ya fara cin abincin da aka jera masa a gabansa, yana ci yana kallon ta. Ji kamar ya tashi ya je rungume ta saboda yadda wani shauƙin san take ɗibarsa. Babu abin da ya fi tafiya da imaninsa kamar kwantaccen gashin da ke gefen wuyanta, da bakin zanen tatu da yake kwance a wajen. Ganin ta mai da hankalinta kan kallon da take bata ƙara juya ta kalle shi ba, yasa ya saki jiki ya ci ya ƙoshi. Sai da ya goge bakinsa da hankacin ɗin da ke hannunsa, ya ɗan ture teburin gilas ɗin da ke gabansa ya ce mata, "Na gama." A Jidda juya ta da murmushi a fuskarta ta ce, "Yau wato za mu iya magana yanzu. Menene ƙudurinka a kaina?" Adnan murmushi ya saka mata da yake narkar da zuciyar 'yan mata, ya ce, "A Jiddi, kamar yadda na faɗa miki a waya, na matuƙar kamuwa da sanki. So nake miki irin wanda ban taɓa yi wa wata 'ya mace ba. Wallahi daga jiya zuwa yau ɗin nan ni kaɗai na san me nake ji a kanki. A Jidda sanki nake da aure, ina so ki zama uwar 'ya'yana. Duk da na san ban kai daraja hakan ba, amma dan Allah ki so nake cece rayuwata, saboda ba zan iya rayuwa ba idan babu ki." A Jidda ido kawai ta zuba masa tana kallon sa har yayi shiru yana sauraron abin da za ta ce. Sai da suka kwashi minti 10 a haka, Adnan ya fara shan jinin jikinsa, kirjinsa na dan bugawa, dan san bai gane kallon da take masa ba tun daga sama har ƙasa. A Jidda ajiye zuciya ta sauke ta kawo da kanta tana, "Wace irin sana'a kake yi?" Adnan kirjinsa ne ya hau bugawa take zuba ta hauke to masa, dan bai sanya zai iya buɗe baki ya ce mata DJ ne shi ba. Ba shi da wata sana'a. Shi ma ya san ya yaudari kansa idan yana tunanin Ajidda za ta so shi ta kuma aure shi a matsayinsa na DJ. Gashi ba shi da damar yi mata ƙarya wani abu, tunda ba shi da abin da zai mata ƙarya. Jiki a sanye ya buɗe bakinsa da ya masa nauyi can ƙasan makoshinsa ya ce, "Ban da wata sana'a da nake yi a Jiddi, ni DJ ne, amma dan Allah kar hakan ya saki ki saurara ta. Har yanzu ina neman aiki, insha Allah kuma na san zan samu." A Jidda tunda ta kawo da kanta bata juyo ta kalle shi ba har ya gama maganarsa. Tambaya ta ƙara jefo mishi tana, "Nawa kake samu idan aka kira ka?" Adnan jikinsa ne ya fara rawa, kirjinsa na bugawa. Ya san Ajidda ta fi ƙarfinsa, ba za ta iya sauraron shi ba. Cikin rawar murya ya ce, "Ba na samun sama da 10,000. Idan an yi liƙi sosai shine nake samun 15,000 a cikin sallami yarana." A Jidda sai a lokacin ta juyo tana kallon sa. Adnan kuwa san bai gane ma'anar kallon da ke kan fuskarta ba. Haka ne sa jikinsa bala'in sanyi, hankalinsa ya tashi, dan Allah ya jarabce shi da mugun ƙaunarta. Haka suka kuma kwasan minti 10 kafin Ajidda ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "A haka kake so ka aure ni?" Adnan cikin rawar baki ya ce, "Ki yi haƙuri, na san kin fi ƙarfi na. Ba laifi na ba ne, laifin zuciyata ce da ta kamu da san wacce tafi ƙarfinta. Amma dan Allah ki taimaka ki ringa kula ni a haka. Kila na samu tsuguni a zuciyarki har ya kai da ki ji kina ƙaunata." A Jidda murmushi ta yi a karo na farko da ta kira sunansa, inda ya ji ashe haka sunansa yake da ɗan banzan daɗi saboda yadda ta kira sunan nasa cikin zaƙin muryarta. "Adnan, ka san menene? Ba na son ka amma ina ƙaunar ka. Ba wai na raina wa samun ka ba ne, amma ba na jin cewa zaka iya ɗaukar buƙatuna. Bayan haka kuma ba ni da ƙudurin aure a 'yan kwanakin nan, amma zan iya auren ka akan wani sharaɗi." Adnan da sauri ya ce, "Wani irin sharaɗi ne?" "Ina so ka fita da ni shopping." Adnan gabansa ne ya yanke ya faɗi, hankalinsa ya tashi, amma bai bari ta gane hankalinsa ya tashi ba. Ya maza ya kirkiro murmushi ya ce, "Ko me yake so haka za a yi ranke daɗi." A Jidda murmushi ta sakan masa ta miƙe ta nufi ɗakinta. Tana shigewa Adnan ya dafe kansa dan ya san bashi da kuɗin da zai iya kashewa a Jidda ya burge ta. Amma ya zai yi, haka zai ciro ko da 50,000 ne ya kashe mata. Falon ya ringa bi da kallo yana ganin irin dukiyar da aka narka a ciki. Tunani ya fara yi na inda iyayen Ajidda suke, dan ya san ba ita kaɗai ce a cikin irin wannan tamfatsitsen gidan ba. Bari ta fito ya ce mata zai gaida iyayenta. A haka ya zauna yana kalle-kalle har Ajidda ta fito ta same shi. Numfashin Adnan ne ya ƙara ɗaukewa daga irin haɗaɗɗiyar doguwar rigar da ta sa. Ko ba a faɗa masa ba ya san naira ta yi kuka a wajen siyanta. Har ta ƙaraso kusa da shi bai ɗauke idonsa ba, kallon ta kawai yake. Murmushin da ya zama tamkar ɗabi'ar ta saka mishi, ta ce, "Mu tafi ko?" Adnan murmushi shi ma ya saka mata yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Ina so na gaida mom ɗinki, dan na san dad ɗinki baya nan. Dukkan su saras ni kaɗai nake rayuwa." Ajidda ta ce tana kashe kayan kallon ta kwashe wayoyinta da ke kan kujera ta zuba a cikin tsadaddiyar jikarta. Adnan da sauri ya ce, "Ayya, I'm sorry, Allah ya ji kansa da rahama." Ajidda amin kawai ta ce ta yi gaba. Adnan ya bi ta a bayan tunanin irin kuɗin da iyayenta suke da shi kafin su mutu. Haka kawai ya ji wani irin farin ciki na ratsa shi da ya tuna idan har Ajidda ta amince za ta aure shi, ya san yayi hannun riga da talauci. Magana Ajidda ce ta katse masa tunanin da yake, ta ce, "Ina mota ka take?" Adnan da sauri ya ce, "A waje na batta, Allah ya saki iya hawa." Ajidda bata ce komai ba har suka fita waje, inda Adnan ya saurin buɗe mata motar ta shiga ya rufe. Shi ma ya zagaya ya hau ya kunna AC motar suka tafi. Ita da kanta ta gaya masa mall ɗin da zai kai ta, inda cikin Adnan ya ɗori ruwa, dan ya san sai wanda ya isa ya tada kai yake iya zuwa wajen. So yake ya ce mata bashi da kuɗin da zai iya mata sayayya a wajen, amma ya kasa, dan kawai da kanta tai tana kallon waje tunda suka fara tafiya. A banki ya fara tsayawa ya cire 50,000 suka ƙarasa mall ɗin. Adnan shi kansa duk wayewarsa bai taɓa zuwa wajen ba, tamkar ɗan ƙauye haka ya zama. A Jidda ko da ke ta saba zuwa bata wani tsaya kalle kalle ba, ta hau zaɓar abubuwan da take so. A biyu kacal ta ɗauka 100,000 ne. Hankalin Adnan idan ya dubu ya tashi. Matsawa ya kusa da ita da sauri ya kankantar da murya yana cewa bashi da kuɗi, 50,000 ne kawai a jikinsa. A Jidda ko ɗagowa bata yi ta kalle shi ba har ta gama kwasar abin da za ta kwasa. Ta nufi inda ake biya bayan ta ce Adnan ya biyo ta. Adnan kamar ya saki fitsari ya ɗiba da gudu dan ya san ya gama shan kunya. A Jidda bai kamata ta yi masa haka ba tunda ta san bashi da kuɗi. Cikinsa ne wani irin kullewa da ya ji kuɗin kayan da ta siya 550,000. Wani irin gumi ne ya hau keto masa. A Jidda kuwa ta juya fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ka biya su." Adnan ido ya gwalalo yana kallanta ya kasa ko motsawa.
A Jidda kuwa ganin yadda Adnan ya tsure ya gigice yana narka gumi, yasa ta saki murmushi da haƙoran da suka fito. Ta sa hannu a jakarta ta ciro ATM card ɗinta, ta miƙa masa suka ciri kuɗin. Ta kwashi ledoji biyu da aka saka mata kayan a ciki ta yi gaba. Adnan na binta a baya jiki a sanye. Yana tunanin me yasa ta yi mishi haka? Ko dan ta nuna masa ba zai iya auren ta ba ne tafi ƙarfin sa. A haka ta dinga bin sa a baya har suka karasa inda ya fakin din motarsa. Ta ajiye kayan akan motarsa ta juya tana kallon sa da wannan murmushin nata. Adnan shi ma kallon nata yake yi jiki ba kwari, dan ya san zagin sa za ta yi dan ya kasa biya mata kuɗin. Idan ba ganganci irin nasa ba ma ina shi ina a Jidde. A Jidde ce ta katse masa tunanin da yake tace, "Na ce ka fita da ni ne saboda ka gane wa idan ka irin tsadaddiyar rayuwar da nake yi. Wannan da ka gani haka ne ke kashe kuɗi a iya turare da man da nake shafawa. A rana bana kashe ƙasa da 100,000. Har yanzu kana kan baka zaka iya aure na?" Adnan ya wuya haɗiye mai kauri dan ya jiƙa makoshinsa da ya bushe, jikinsa ya farawa. Aji da ƙara tambayarsa ta ce, "Za ka iya aure na ka ci gaba da hidimta min kamar yadda na saba?" Adnan shiru ya ci gaba da kallonta sai da ta ƙara tambayarsa a karo na uku. Adnan ya buɗe bakinsa da kyar ya ce, "A Jidde, ba laifi na ba ne dan na kama da matsanancin sanki. Na san ni ma na yaudar kaina idan na ce zan iya auren ki, dan na san kin fi ƙarfi na. Ni ba kowa ba ne kuma bani da komai. Ya zan yi? Zuciyata bata min adalci ba wallahi. Abin da kika faɗa kawai na san ba zan iya auren ki ba. Bani da kuɗin da zan iya biya miki buƙatunki." Adnan ya ce muryarsa na rawa, kana ganin cikin idansa zaka hango tsantsar tashin hankalin da yake cikin rasa a Jidde. A Jidde murmusawa ta tana tunanin hukuncin kawai da ta yanke na auren Adnan. At least bai kamata a ce rayuwar da Nura da Kanzal suka yi ba aure ita ma a ce ta yi irin wannan rayuwar ba. Kamata yi ita kuma ta aure irin Adnan tana juya shi sarranta, tana ci gaba da barikinta. Dan dama auren mai kuɗi zai hana ta abubuwan da take so. Amma auren Adnan da bashi da komai zai sa ta ci gaba da abubuwanta, dan bashi da damar da zai hana ta ta ci gaba da sana'arta. Da wannan tunanin ta ce, "Na san na fi ƙarfin aurenka, na girma ajinka, amma ba haka ne zai sa na ƙi aurenka ba. Sai dai zan aure ka akan sharaɗi guda ɗaya." Adnan jiki na rawa da ɗan ɗin ba zai rasa a Jidda ba da yake jinta kamar fitar numfashinsa. Ya ce, "Na shirya, a shirye nake da duk wani sharaɗi nake idan ba zai sa ki aure na ba." A Jidda girgiza kanta ta ce, "Idan ka aure ni zan ci gaba da sana'ar da nake yi. Saboda da sana'ar da nake yi ne ka ganna a wannan matsayin da nake kai. Kuma har na baka sha'awa ka ji kana sha'awa aure na. Na biyu, aure na ba shi yake nufin zaka miƙe kafa ka yi tunanin ka sami inda zaka huta ba. Ka je ka ci gaba da neman kuɗinka, kuma idan an yi auren gidana zaka zauna, saboda baka da gidan da zaka iya ajiye ni. Na ƙarshe, babu ruwanka da samun ido a cikin al'amurana. Duk abin da na ga dama haka zan yi. Idan ka yadda shikenan zan yadda ka aure ni. Idan baka yadda ba, zaka iya haƙura da aure na." Adnan duk da dokokin sun mishi tsauri, amma tunda dai ta yadda za ta aure shi, bai tsaya wani dogon tunani ba. Ballantana har ya tunanin irin sana'ar da take nufi. Ya ce mata ya amince jiki na rawa. "Oke, duk lokacin da ka shirya zaka iya zuwa ɗaura mana aure, sannan bana buƙatar komai daga gare ka." Daga haka ta kwashi ledojinta ta shige mota. Adnan ya zagaya ya shige cikin tsantsan farin cikin aurensa da Ajidda ta ce za ta yi. Alhamdulillahi. Ina tuba a gare ku 'yan tsakar gida bisa ga rashin kawo muku labari a jiya. Ban ji daɗi ba, ban kuma so ba, musamman kasancewa ban ba da sanarwar zuwan labarin ba, kuma na san wasu za su yi jira. Amma ku yi haƙuri, insha Allahu al'amura sun daidaita kuma littafi zai ci gaba da zuwa akan lokaci. Sai dai ku ci gaba da haƙurin zuwansa cikin dare, duk da na ga wasu ma sun sallama ba sa zaman jiransa sai dai washe gari su saurara. Wanda hakan ya ɗan rage min damuwa yawan mutanen da nake bari suna jira. Ku ci gaba da haƙuri da ni, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida sannan a hankali har mu je ƙarshen labarin. Haka zalika ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Ku ci gaba da sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.